Soyayyan social media story time. Ta ce, na haɗu da shi ne a media, a nan muka fara soyayya, wato TikTok kenan. Muna soyayya a TikTok, kafin ya ce yana so na, mutunci muka fara tukun ya zo ya ce yana so na. Muna soyayya har ya zo ya amshi namba na, muka koma soyayyan mu a WhatsApp. Muna yin waya amma ba mu taɓa yin video call ba. Hotuna na kuwa na tura masa babu adadi. Shi ma yakan turo min da nashi, haka muka ci gaba da yi. Har ya zo ya ce min yana so ya zo garinmu domin ya zo ya gana da ni. Ni kuwa na amince. Ko da muke soyayyan nan a media, a gaskiya babu abin da na tambaye shi bayya min. Na kamu da son shi, na zurfafa a cikin soyayyan shi. Duk wani abun da na ce ina so, ba zai yi ƙasa a gwiwa ba zai bani. Idan ma bai bani a wannan lokacin ba, in ya ce anjima to anjima zai bani, in kuma ya ce gobe to goben tabbas zai bani. Don haka kun san na mace tana son mai kyautata mata, shi yasa na zurfafa a soyayyan shi. Ko lokacin da ya zo garinmu ya kira ni, ina ta murna, na yi mishi tarba mai kyau, na faɗa wa 'yan gidanmu saurayina zai zo, tunda a cewansa aure na yake so ya yi. Aƙalla shekara na yanzun nan 29 ne, ina neman 30. An yi girki, an yi komai da komai, ana jiran saurayina na media ya zo. Ko da ya kira ni akan cewa gashi ya zo, na yi mishi kwatancen yadda zai iso anguwanmu. Sannan ni da ƙawana muka fito domin mu je mu ɗauko shi. Muna zuwa muka dinga neman sa ba mu gansa ba. Ashe gashi a kusa da ni. Wa zan gani ina juyawa? Wani ɗan ƙaramin yaro ne, wai shi ne wanda nake chatting da shi. Na duba hoton da ya turo min, na dube shi. Wannan hoton komin yaya dai, ko makanta kake yi ka san ba mutum ɗaya ba ne. Na tsaya abun mamaki da kuma al'ajabi da hushi, duk na rasa wanne zan yi daga ciki. Ƙawana ne dai ta ce mishi su wuce su tafi. Haka dai muka yi mishi iso, ya zo babu mota babu mashin. Mashin ɗin haya ma ya hau ya zo. Muka shiga gidanmu jikina a sanyaye, irin yadda na riga da na gama gunza cewan saurayina kaza, saurayina kaza. Gashi na faɗa a cikin soyayyan shi. Duk zuciyana ya shiga ruɗani, na rasa ma me zan yi. Haka dai ƙawana ta gabatar mishi da komai da komai, na san ita ma ƙarfin hali take yi. Sannan iyayena ya fita ya gana da su, ya gaggaishe su, wato iyayena mata kenan. Mahaifinmu dama baya nan. Dama kuwa na ce in dai ya zo zan kira mahaifina domin su gaisa. Ai ganin wannan abun da na gani yasa na faɗa ma mamana kar ta kira mahaifina. Sannan kishiyanta ma na faɗa mata. Da yake iyayenmu akwai zaman lafiya, in ma ka zo gidanmu ba za ka san waye ne ɗan wane ba a gidan. Shi yasa duk aka samu sauƙin abun. Ƙawana dai tana ƙarfin hali ne na sani ta kula shi. Haka dai ya tafi sama-sama dai, shi ma ya san dai ya yi abin da bai kamata ba. Bayan tafiyansa ya zo ya fara tura mun message, wai shi yana mun bayanin abin da ya sa ya mun ƙarya. Akan cewa ai idan ya nuna min shi ɗin ne ba lallai in amince da shi ba. Ai kuwa ni na zazzage shi, sannan na yi blocking ɗinsa. Yanzu ya zo yana chatting ɗina da wani namba daban. Akan tunda ba zan yi soyayya da shi ba kuma ba zan aure shi ba, na dawo masa da kayansa, duk wani kuɗinsa da na ci. Ni kuwa na ce kuɗi na riga da na ci su, babu abin da zan dawo da shi, tunda dama soyayya muka yi kuma kuɗi kyauta ya bani. Sannan tsakanin masoya akwai kyautatawa. Wai ai shi saboda yana so ya aure ni shi yasa duk wani abin da yake bani har bashi yake ci domin ya biya min buƙata na. Ku ji fa wani hauka. Ni to ina ruwana, ya zan yi da shi? Shekara na 29, zan auri yaro ne da bai fi shekara 20 ba? In ma bai fi shekara 20 ɗin ba ne, in shekara 20 ba damuwa ba ne. Yanda yake in kuka gan shi, wallahi kwata-kwata ba za ka iya presenting ɗin shi akan wannan ne mijinka ba. Ni dai na ce kuɗi na ci su, shi kuwa ya ce na jira zan ga abin da zai mun. Amma tsoro nake ji, kun san mutanen ƙauye, da ka gan shi ka ga ɗan ƙauye. Domin ko wayan da take hannunsa ma Android ce irin ƙaraman nan. Ban san ya aka yi ma na faɗa wa so mai irin wannan ba. Ko da yake an ce zuciya yana son mai kyautata mishi. Yanzu dai yana nan yana ta threatening ɗina akan idan ban dawo masa da kayansa ba, wallahi tallahi ni da aure sai dai in ga ana yi a maƙwabta. Don Allah ku bani shawara, ya zan yi na fita daga cikin wannan ƙangin? Amma ke kin haɗu da mutum a social media, what do you expect? Ba kowa ba ne kake haɗuwa da shi a media ka je ka gan shi yanda kake so. Wani ko macen a samu matsala daga gurinta ko kuma namijin a samu matsala daga gurin shi. Yanzu dai kawai dai ki san yanda za ku yi ku sasanta. Tunda kin ce ba za ki aure shi ba, to ki san yanda za ki yi, in za ki iya biyan sa kayansa ki biya sa, ko rabi ne ki ba sa. Jama'a ku bata shawara.
Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, ka riƙe opinion ɗinka. Sannan idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya magana a DM ɗina na Instagram mai suna beautyboss280, ko ka min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Sannan kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio, sannan ku yi subscribing a nan TikTok, amma na TikTok ba kyauta ba ne. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.